A rayuwarka ka tsaya yanzu ka bincike kanka, wace hanya ka taɓa yi wa wani ya fahimci addini? Wane sababi ka taɓa buɗe wa wani zuwa ga ya fahimci addini? Musulmi, mu tsaya mu fahimci wannan da kyau mu gani. Da wa'azin ne, da aikinmu ne, da menene duka, duk mu san waɗannan abubuwan. To amma ita kanta da'awa tana buƙata a orientin musulmi ne su san menene muhimmancinta. Mun samu wani lokaci a ƙasar nan da in aka zo karɓar musuluncin ma sharaɗi muke wa mutane. Wani ya ce zai musulunta, a ce a kana arne zaka ce zaka musulunta? Kai ka san abin da kake faɗe kuwa? Kana arnan zaka musulunta? Akwai dattijan da ya gaya mana haka, ya ce ya zauna shekara 30 yana sai musulunta, an ƙi. Ya ce sai da kuka zo kuka fara wani wa'azi da na je na ce zan musulunta, ya ce aka musuluntar da ni. Ya ce wallahi ni ma sai na ɗauka musuluncin ba na gaskiya ba ne, saboda na shekara 30 ina roƙon a musuluntar da ni, na ga a cikin minti 5 an musuluntar da ni, sai na ce kai, it is not an original Islam, wannan ba original ba ne. Wancan shekara 30 ina roƙo ana zagi na, ana min gori, ana cewa kai arne za kana wasa ne kai. Ya ce kawai sai na je, ya ce ashe waɗannan ne suka zo suna yin musuluncin na gaskiya. Da sai an tambaye ka, sai ka kawo rago, sai ka kawo goro, sai ka kawo kuɗi, sai ka yi musu hidima, saboda musuluncin ya zama nasu ne. Saboda haka ba za su yarda kai sharing da su ba, dole sai kana da share a ciki. Asaniya, mala ya ce darasi na biyu da ake fa'idantuwa da shi a ƙarƙashin wannan karatu na yaƙin ainihin Khaibar, fi da'watin Rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lil aswad ra'i. Kun tuna mutumin nan bakin fata da aka gama yaƙi annabi ya haɗu da shi, yana wani ba Yahude kiwo, ya ce shi yana son ya ji addinin musulunci. Manzon Allah ya mishi wa'azi, ya karantar da shi, ya mishi bayani. Mutumin nan ya musulunta nan take, cewa annabi sai dai awakin nan, dabbobin nan ba nawa ba ne. Annabi ya ce ɗibi tsakuwa ka watsa a fuskar su, Allah zai kaɗa su su tafi wurin mai su. Kun tuna wannan mutumin? Wa qawl ibn Hisham fi sira, da kuma maganar da Ibn Hisham ya faɗi, wani babban malami ne wanda shi ya ruwaito wannan kissa a cikin littafin.